A halin yanzu dai 'yan sanda sun ci nasarar kama Honorable Alhassan Ado Doguwa, Majority Leader na House of Reps, a airport a sakamakon zargin da ake masa na ta'addanci da kuma kisan kai. In taƙaice muku ma, a halin yanzu yana prison. Ga musabbabin dalili ko kuma in ce abubuwan da ya kamata ku sani. Na san da yawa daga cikin kun ga bidiyon sa yana yawo a social media, inda yake kiran Injiniya Rabi'u Kwankwaso da daƙiƙi, kuma sannan yake zargin sa da tura yara su je su ruguza masa gida. Ba dai ku ci kaɗan daga cikin bidiyon.
Ya sani ko lokacin da muka yi majalisar tarayya tare da Kwankwaso, ya san daƙiƙi ne shi, kwakwalwarsa bata kai tawa ba. Larura.
To ɗaukan fansa ne ko kuma abin yana da alaƙa da zaɓe shine aka ana zargin shi da jagorantar 'yan banga suka nufi ofishin NNPP na wannan garin. To kamar yadda rahoto yake yawo, wasu ma 'yan wucewa ne nan 'yan gari ne, wasu kuma 'yan jam'iyyar NNPP ne da suka ga ya janyo wannan tawagar ya harbi wasu mutane, sai suka yi maza suka shige cikin wannan ginin inda suna tunanin sun shiga sun tsira, wanda suna cikin gidan su kuma 'yan banga suka rufe ƙofar suka banna wajen wuta. Wannan mahaifiyar ɗaya daga cikin wanda aka harba a ciki ne nan ya zo guduwa, wasu kuma suka shige cikin wannan ginin. Bara ku ji kaɗan daga bakinta.
Dan Ado ne idan ga rawa da juyi a titi. Sakamakon da zai wa 'yan Tudun Wada kenan, to Allah ya ninka mai abin da imana.
Ɗaya daga cikin wanda suka tsira daga cikin abin su ma sun to sun yi bayani, bara ku ji kaɗan daga ciki.
Muna kallo lokacin da ya zo ya jawo wani a cikin masallaci, ƙaramin masallaci, ya sa bindiga ya halbe shi. Tun a lokacin muka ga mun tsorata.
Waye?
Shi Alhassan Ado.
Da kansa ya harbo?
Da kansa ya yi halbi a gaban mun gan shi.
In ƙara taƙaice muku, mutane wajen 10 ne suka rasu, wasu suna gadon asibiti saboda ƙonewar da aka musu a cikin gida. Shi dai wannan rubuta ɓangaren shi ya fito ya ƙaryata, ya ce shi bai kashe kowa ba, ba halin shi ba ne, ba ɗabi'arsa ba ne, ba tarbiyarsa ba ne. Bara ku ji da kunnen ku.
We didn't kill anybody. It is not in me, it is not in my character. I know what a life means, and I will never allow any life lost in the face of personal pursuit to gain power.
Har dai zuwa ƙarshe, me ra'ayinku dangane da wannan batu? Allah ya samu dace, Allah ya bayyana gaskiya.